خاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسط الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقداء فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعد فيه بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك كل دفع فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau muna zama na 258, muna magana akan haƙiƙatul ahmadiyya, bambancinsa da haƙiƙatul muhammadiyya. Haƙiƙatul ahmadiyya suna ce masa wa huwa a'la martabatan. Haƙiƙatul muhammadiyya ita kuma suna kiranta adana, amma babu adana fi maƙamin rasulullahi. Mun bayyana yanayin salatin yadda take, ƙaulu da ya fada masa fi hadarati zatikal abadiyya, hadaratu zatikal abadiyya, fi hadarati zatikal abadiyya, cikin hadaran zatinka na abad. Ma'anahu huwa salatullahi ala abdi, shine salatin da Allah ya yi wa bawansa. Iz sallaitu alaihi, sallaita alaihi ya rabbi, lokacin da Ubangiji ya yi salati ga mazalla, fasalli alaihi, to kai masa salati fi hadarati zatika. In salla iza kai, I'm sorry, ba is ba ne, iza sallaita alaihi, idan Allah za ka yi salati wa manzala, ya rabbi fasalli alaihi fi hadarati zatika al-abadiyya, to kai salati wa manzo Allah cikin hadaran zatinka al-abadiyya. Fa inna salata alaihi, domin yin salati ga manzo Allah fi hadarati zati, a cikin hadaran zati, laysat hiya rahmatu, ba ita ce rahama ba, kama ya quluhu ulama'u, kama yadda malamai suke faɗa. Wa inna ma ita huwa amrun, horo ne, la yaskuru wa la yu'rafu wa la yudraku, ba ita ce rahama ba. Kuma ana bambanta rahama kowane a kowane hadara ina ka zo in ce kowane gaba, to akai abin da ake yi ake faɗa akan martaba sayyidina rasulullahi. Shi horo ne, wato ma'ana hadaratu zatikal abadiyya, hadaratu zatikal abadiyya. To wannan kuma ba salati ba ne ta rahama, a'a, la yuzkaru wa la yurafu wa la yudraku, ba a iya ambaton irin salatin, shine salati ne cikin gaibi, ba a iya ambaton shi, ba kuma saninsa, ba kuma riskansa. Faina hadarta zati, domin hadaran wannan zatin in damasat fi hal ibaratu kullaha.
An shafe ibara da za a yi tunani, wani adamatul isharatu, an rasar da ishara a wannan gurin. Fainal hadarata zati, domin hadaran zati lau barazat, da za ta fito linnaziri, ga mai gani ya gani, lama ƙadara an yaji ba an su'alin, bai isa amsa tambaya ɗaya ba, auyi mai zu martabatu minal maratibi, ko ya mayyaze wani abu daga cikin martaba daga cikin martabobin su wannan salatin ta hadaratu zatikal abadiyya, ba za a iya ganewa. Walau su ila mi'atu alfi su'alin, da za a yi tambaya 100,000 su'alin, miliyan 1, ma kaddara an yi jiba, mutum ba zai iya amsa ba an su'alin wahidin, ko tambaya ɗaya, saboda baka san shi ba, saboda yana cikin indimasi, yana cikin adamu na ishara, ba za ka iya gane komai a gurin ba. Shine ma'ana hadaratu zatikal abadiyya, salli alaihi fi hadhihi hadarati, Allah kai salati wa manzo Allah cikin wannan hadaran. Wa misalin zalika, misalin wannan shahidi, masalan a misalinsa na salati na fili, a misali man ulqe nari, kamar mutum da aka jefa shi a cikin wuta, dulaha mai sarati yaumin, amma tsawon shiga wutan tafiyan kwana ɗaya ne, wa arduha mai sarati yaumin, fadinta kamar faɗin tafiya ini ɗaya ne, a rana ɗaya ne. Waye shadidatul luqudi, ga ta kuma an haɗa wutan da kasarati haɗa biha, saboda yawan kiraren da gumaguman da aka sa wutan. Wahala man ulqi fiha ma'rufun, sai aka tsaye wahala man ulqi fiha ma'rufun lan ya qadar an yaltafita ila shay'in ghayriha, sai aka sa masa tsari wanda aka jefa shi a cikin gidan wutan, lam ya qadar, ba zai iya an yaltafita ila shay'in ghayriha, ba zai iya waiwayawa ya ga wani abun ba in dai ba wutan ba. Wutan kawai yake gani, wutan yake gani, ba shi da wani abun da zai iya fita daga tsarin wannan wutan. Wala ya qadiru sahiba an yajibu sa'ilan, mai wanda aka jefa shi a cikin wannan wutan zai iya amsa tambaya? Aw ya fahimu kalaman, ko zai fahimci ana mara magana? Bala'i ya koro shi, ba zai sani ba. Lima huwa fi min azami al'amri, saboda abin da yake ciki na daga girman al'amarin. Wannan haka yake. Ƙauluhu da ya ce fi hadarati zatika al'abadiyya ala abdika, kai salatin nan na hadaranka al'abadi ta badan ala abdika, gabawanka, alƙa'imu bika minka ilaika, wanda yake tsaye bika da kai, minka daga gare ka, ilaika zuwa gare ka kuma. Shine al'abdu huna, bawan da ake nufi, huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine manzo Allah. Wa huwa al-abdul haqiqi, shine bawa na haƙiƙa, allazi abadallaha bi kulliyati, shine bawan da ya bauta wa Allah da dukkan komi nasa, ya bawa Allah haƙƙinsa wanda Allah yake nema. Liƙauli sallallahu alaihi wasallama, saboda manzo Allah abin ne faɗa kai suwaye ne. Liƙauli sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin manzo Allah fi munajatihi fi sujudi, a sujudin manzo Allah abin da ya ce, sajada laka sawadi wa khayali, Ka gani? Sajada laka sawadi wa khayali, ma'ana kulliyata ya yi maka sujada ya rabbi, na yi maka sujada bi sawadi jikina kenan, wa khayali da ruhina, da ruhina da jikina gabaki ɗaya na yi maka sujada ya Ubangiji. A sawadu, abin da ake nufi da sawadu huwa jasduhu alkarim, shine jikin manzo Allah. Wa khayal, abin da ake kira da khayala huwa ruhul muqaddasa, shine ruhin manzo Allah al muqaddasa mai tsarkin nan. Kaga sajada laka sawadi wa khayali, kaga akwai wanda ya iya bawa wannan haƙƙin, saboda haka manzo Allah ya zama shine Abdullahi. Yuridu, yana nufi annahu ma takhallafa minhu shay'in an sujudi, babu abin da bai sujudi wa Allah ba. Sajada bi kulliyati lillahi ta'ala, gaba ɗayansa yayi sujudi, komi yayi sujudi wa Allah. Ma takhallafa minhu shay'un an sujudi, babu abin da ya jinkiri bai iya yin sujudi wa Allah ba. Qawluhu alqa'imu, wanda yake tsaye, yani qiyamuhu bi huquqillahi ta'ala, ya tsaya ya ba da haƙƙin Allah. Alqa'im duka kenan, sirran wa alaniyatan, ya tsaya cikin difa'i. Wannan shine ake faɗa alƙa'imun nan ya bi huquqillahi ta'ala. Shi Allah duk wani tsayuwa na Annabi Muhammadu to ya ba wa Allah haƙƙinsa. Duk wani tsayuwa na Annabi Muhammadu ya ba wa Allah haƙƙinsa, amma kowa bai iya ba da haƙƙinsa wa Allah gabaki ɗaya ba sai Annabi Muhammadu. Shine sirran wa alaniyatan. Qawlu bika qa'imun bika, wannan tsayuwan bika da kai yayi, yani laysa qiyamuhu bi nafsi, ba irin tsayuwan laysa qiyamuhu bi nafsi, a Allah kai ka tsayar da shi. Ka halatul mahjubin, kaman hali na mahjubai, wa inma halatul arifi, amma hali na arifai, kaifa ma taharraka taharraka billahi. Duk motsin Annabi Muhammadu motsin Allah ne, duk motsin Allah motsin Annabi Muhammadu ne. Wa nafsuhu anhu ga'ibatu, amma hadaran manzala ta shige cikin wannan hadaran na Rabbul Izzati. An gani? Hadaran manzala yana cikin hadaran Sayyidina Rasulullah. Fa haza, wannan shine huwa alqiyamu billahi ta'ala, shine tsayuwa wa Allah ala haddi ma zakarahu fil hadisi, shine abin da manzo Allah yake faɗa cikin hadisi, kuntu sam'uhu, sai jin ya zamo nashi, allazi yasma'u bihi, wanda yake ji da shi jin Allah ne, wa basaruhu, ka gani ba a raba, allazi yabsuru bihi, ka gani ko? Fa haza huwa ma'anar qiyam billahi ta'ala. To wannan shine ana ne bawa shi ma sai ya bafa, sai ya zama man adali waliyan. Kaga alwaliyu man tawalla amrullahi ne, wanda ya jibinci lamarin Allah, tawallallahu amruhu, shi ma sai Allah ya jibinci lamarinsa, sai ya zamo man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayhi. Ba wani bawa na da ya tsaya ya lura da abin da nake so, sai ni ma na lura da abin da yake so. Kaga wannan shine wannan taharraka bi tahrikin lahi, ya mu ya zamo lillahi, kullu shay'in nasa ya zamo haka. Kaga Ala inna auliya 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 aka fara fada tukunna Allah. Allahu waliyu, kaga Allahu can kuma ya faɗa. Allahu waliyul ladzina amanu, ka gani? Allahu waliyul ladzina amanu. To kaga Allah ya fara can. Nan kuma sai ce ala inna auliya Allahi. To auliya da waliye kuma nan aka fara. Wannan taruki ne na Allah. Shine daga nan sai ya zamo magananka sam'uhu sam'uhu, basaruhu basaruhu, yaduhu yaduhu, rijluhu rijluhu. Gabaki ɗaya tarukinka gabaki ɗaya zai zamo na Allah ne, na Allah ma zai zamo naka ne, kuma ba rabawa a nan gurin. Ƙaulu minka, kaga bika minka daga gare ka ne, yani annal faida, shi kwaranyan allazi afadahu Allahu alaihi, wanda Allah ya kwaranyo wa mutum hatta sara qa'iman billahi, har ya zamo ya iya tsayuwa billahi da Allah. Inna ma kana alfaidu, wannan faidan ya kasance min Allah ta'ala, daga Allah ne, la min gairi, ba daga wani Allah ba. Laisa min qibli nafsi, ba mutum ne ya kawo ya aikata wa kansa ba, wala min madatil bashariyati, ko daga tsantsan bashariyarsa, bal kana min Allah, daga Allah ne. Qaulu fadinsa bika minka laka, yani annahu qama lillahi ta'ala, ya tsaya da Allah fi jami'i harakati, cikin dukkan harakansa, huwa lillahi ta'ala, ya zamo shi na Allah ne. Laisa li nafsi fihi hazzu, ba shi da wani rabo, wala nasibin, kuma ba shi da wani rabo dai. Kama naƙalar ruwatu anhu, kamar yadda masu ruwaya suka rawaito daga gare shi, Allahu anu ko kama naƙalar ruwatu anhu sallallahu alaihi wasallam, fa innahu sallallahu alaihi wasallam, manzala man tasara qaddu li nafsihi, manzala ba wani abin da ya taba amfanar da kansa. A man tasara qaddun li nafsi, komi Allah ne ya mar, komi kuma nashi ne. Eh, komi Allah ne ya mar, amma kuma komi nashi ne. Qawlu minka laka ilayka, qiyamuhu allazi qama bihi, abin da ya tashi da shi, wa fihi, da abin da yake cikinsa, ko fi jami'a zalika, cikin dukkan wannan, zahibun ilallahi ta'ala, ya tafiyar zuwa ga Allah min jami'i lagayari, da duk wani abin da ba Allah ba, bi mahaƙil gairi wal gairi ya ce ba kawai. Ya shafe duniya da lahira, kama ƙala fil ayati, kuma inda ya faɗa cikin aya, fafirru ilallahi, ku yi gaggawa zuwa ga Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin, ni gare ku na muku gargaɗi, nazirun mai gargaɗi ne, mubinun a bayyane. Yani min jami'i gairihi, daga wani da ba Allah ba. Kaga fafiru ilallahi, ku yi gaggawa zuwa ga Allah. Malaman su ba suke cewa fafiru ilallahi, ai kaman yanzu ina za ka je? Fafiru ilallahi, kai gaggawa ka koma ga Allah. To abin da ake nufi ila kamilu asarihi, shine ilallahi kamilu asarihi, kai gaggawa zuwa ga Allah, to kai gaggawa zuwa ga wanda suka koma da lamarin su zuwa ga Allah. Eh, kamilu asarihi kenan, ma'ana ana ce mar ƙudubi. Eh, shi ake kira ƙudubi, ka koma zuwa gare shi. Wata bi sabila man anaba ilallahi, wata bi sabila man anaba ilahi kenan. To ka koma wajen firu ilallahi, to wajen wanda yake haka Allah zai kira shi, kuma da wannan ɗin Allah zai karɓi mutum.
Wa kama ahbara Allah ana halilihi, kamar yadda Allah ya ba da labari ga bajidayinsa wasafi da tsarkakekkensa Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam wa qala, ya ce masa, inni zahibun ila rabbi, zan je wajen Ubangiji na, sai hadini, zai shirye da ni. Ka gani? Inni zahibun ila rabbi sai hadini, Ubangiji na zai shirye da ni. Kala Shehu Maulana Abdulsalam, Shehu Maulana Abdulsalam ibn Ushishi radiyallahu anhu yana fada bi qawli la tahtar min amrika shay'an, kar ka zaɓi wani abu a cikin lamarinka. Wa hatar Allah tahtar, ka zaɓi ba za ka zaɓa ba, ka baro Allah kawai. Wahatar Allah tahtar, ka zaɓi ba za ka zaɓa ba. Kar ka ce kai kaza kake so, a ka bar inaya ta zaɓan maka. La tatar min amrika shay'an, kar ka zaɓi wani al'amari, amma wahatar Allah tatar, ka zaɓi kar ka zaɓa. Wa farra min zalika al-muhtar, ka nisanci wannan zaɓin, wa mani taraka, da wanda ya zaɓe ka, wa min firarika, da abin da ya guje ka, wa min kulli shay'in illallah, da duk komi ka koma wajen Allah. Wa rabbuka ya khalaqu ma yasha'u, Ubangijinka shi yake halittan abin da ya so, wa ya tar, kuma Ubangijinka shi yake zaba. Qauluhu, fadinsa, biya ta misalawati zakiyati, da mafi cikan sallati na tsarkaka, ma'anahu, ma'anarsa, salli alaihi ya rabbi, kai salati wa manzo Allah, biya ta misalawati, daga mafi cikan salatoci, yani biya kamar ya wa zamiha, mafi girmanta, mafi cikanta. Qaulu azzakiyati, mai tsarkaka, yani mutazayadatun, mai karuwa, laga allati la zakiyati, mafi cikin salati zakiya, al-musalli fi mihrabi, kai salatin nan ga al-musalli fi mihrabi, kai salatin nan ga wanda yake sallah a cikin mihrabi, ainul ha'il huwiyati, wanda ya bace cikin ha'un nan na huwa, yani annal mutlaqa, abin da yake da itlaqi fi mihrabi ainul ha'il huwiyati, wanda yake cikin mihrab ainul ha'il huwiyya, huwa amamu jami'al wujudi, shine yake gaban dukkan samuwa, wal wujudu kulluhu, duk wani samuwa, min warahi, yana bayan sa ne. An gane? Annal mutlaqa shine insanu ainul uyuni. Insanu ainul uyuni manzo Allah ne. Shine mihrabul wujudi, manzo Allah ne. Huwa amamu jami'il wujudi wal wujudu kulluhu, duk wani kasantacce min wara'ihi yana bayan annabi ne. Wa utliqa alaihi mihrabu, an yi masa itlaqin mihrabu ne li kaunihi, dan kasancewansa la sani lahu, manzo Allah bai da na biyu fi martabati al-ahmadiyya, a cikin martabarsa ta Ahmadu. Fa innal wujuda kullahu, dukkan kaunu, kullahu dukansa, yusalli fi jami'ihi datul uluhiyya, kowane yana sallah ne a cikin jami'a wanda yake kewaye na hu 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 wa sallallahu alaihi wasallama. Shi ko manzo Allah yusalli, yana salati fi mihrabi tajalli zatul muqaddasa, shine yake sallah A mihrabi na tajallin zatul muqaddasa min haisu ma hiya hiya, ta gurin da yake shine shi. Fainaha ainul aini wa ainul hayi, domin shine ainul aini, shine ake gani, shine kuma ainul hayi, shine kuma ainul hayi. Falahau shi ha hiya huwiyatu zati, shine gurin da aka nannade zatin. Wala ainu ainaha, amma ainin aininta ne. Wa wujuda samuwanta alladhi huwa hadaratu damsi wal ama, shi ake kira da hadaratu damsi wal ama. Kaga shine wa kulli shay'in ahsaynahu, to shine annabi Muhammad ne, annabi Muhammad ne. Qalu wa tali, me yake karanta? Bi atammi salawati zakiyati almusalli fi mihrabi ainul hayy huwiyati. Me yake attali sabol masani, me yake karantawa? Sabol masani, Fatiha. Yani anna sabal masani, karanta Fatiha huna a nan hiya al-fatihatul kitabi, ita ce fatihatul kitabi. Eh? Wa hiya fi tilka al-hadarati, ita kuma fatihatul kitabi la tu'rafu, ba santa ba, wala tadri, kuma ba santa. Inna ma hi fi dhalika al-maqamu, ita Fatiha cikin wannan maqamin ita ce ainul hayi, ita ce ainul hayi. Subhana man la wujuda li zati min zati. Wato walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Allah ke. Wannan shi yasa Fatiha da kuke gani, komi Allah ya tattara yana cikin Fatiha ne. Komi yana cikin Fatiha, komi yana cikin Fatiha ne, komi fa yana cikin Fatiha ne. Tauhidi ko wadun wa'idun shari'atun haƙiƙatun du'a'un ƙisasun masal, abu tara. Duk abin da ƙur'ani ya ɗauka, Fatiha ta ɗauka. Kuma littafi 104 da Allah ya sauko da su duniya, a cikin wannan abun guda tara ne. Duk abu guda tara nan su ne. Littafi 104 ne Allah ya saukar, duka su ne. Wannan ba bai wuce ko ɗaya daga ciki ba. Allah ke, Allah ka gane da mu. Ƙaulu bisifatika attali saboda masani, mai karanta saboda masani bisifatika nafsiyya, da siffanka annafsu, yani annahu mutasifun biha, ya siffantu da ita, wala yutasabu biha, ba siffanta shi kuma da shi gairuhu in ba shi ba, illa halifatu al-akbari, sai halifansa al-akbari, halifa mai girma. Annahu muttasifun biha, ya siffantu da ita, wala yutasifu biha, ba siffanta wani da shi gairuhu ba shi ba, illa halifatu al-akbari, sai halifansa mafi girma. Wa sifatun nafsiyati, sifa na nafsu, hiya sabol masani, ita ce sabol masani. Ya take?
Wahiya ita ce alƙudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was samu wal basaru wal kalamu. Lano ta'ala sallallahu alaihi wasallama, domin manzala talasabul masani, ka gani a nan kuma alqudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was samu wal basaru wal kalamu, sai tafi a siffan nafsiya nan ana ce ma'ani ma'anawiya. Nafsiya shine alwujudu, ma'ani shine alqudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was samu wal basaru wal kalamu. To wannan duk gabaki ɗaya sun fita cikin ƙudura, ikon Ubangiji, irada abin da za ka iya yi ka yi, ilimi ne rayuwa kana ciki, samu kana ji, basaru kana gani, kalamu, duk wa'innan siffofin sai suka yi ta'allaki bi siffatin nafsiya. Talasabul masani fi tilka hadarati, sai aka karanta saboda masani cikin wannan hadaran, li'annahu muttasifun bi sifatin nafsiya, saboda ya sifatun da siffa na nafsiya allati ya sifatu zatil aliyya, wanda yake kama da zatil aliyya, jallat wa taqaddasat. Duk wayannan siffofin ai an baka, duk wayannan siffofin guda bakwai din an baka. Ƙudura, kana da iko ka zo makarantar nan, sai ka samu iko sai ka zo, kaga an hada abu biyu, haka ne? Ilimu
Irada.
Shine irada. Zuwan kan shine irada, ai ka nufa ne kai. Ilimu shi kake nema, hayatu kana da shi a jikinka, samu kana ji, basaru kana gani, kalamu ana magana kana yi. Duk wannan siffofi ne na nafsiya aka kawo mutum. Waƙadin tamata ulumuhu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya haɗa ilimansa, ya tattara ilimansa, wa ma'arifahu da ma'arifansa, wa asraruhu da sirrorinsa, wa jami'a mawjudatin daga da duk wani kasancece, min kulle ma adarkuhu, da abin da mutum ya riska, fi hazal maidani, a wannan fagen ne. Kullu tata maqama hazaini harafaini, duk yana ƙarƙashin wannan maqamin hazaini harafaini, harafin guda biyu ne. Wahuma su ne ainu ha'un, duk suna ƙarƙashinsa ne, ainun ha'un. Wannan shine hayati rumuzan, hayati rumuzan ko kullu hawa isharatun tufassiru mahamaza alqabru bu'sira. Rayuwa ta ramzi ne, ba za ka gane abin da ake magana ba, amma nan ɗin ɗayi ne na sirri, sirrin kuma na ramzi. Ƙauluhu, faɗinsa, almuhadabu bi ƙaulika lahu, mai muhadaba da faɗinka, wasjudu waqtarib, kai sai da ka matsu kusa da ni, almusallifi mihrabin kenan. Yani anna sujudahu lillahi ta'ala, sujudi yana yi wawaye, sajada bi kulliyatihi, kaga bi sawadihi wa khayalihi. To halifan Allah shi ma yana kwatanta irin wannan ne. Sajada bi kulliyati juz'an juz'an, yana sujudi ne da kulliyarsa juzi juzi, zahiran wa batinan, zahiri da badini, kama qala fi munajati as-sabiqa, kama yadda manzo Allah ya faɗa cikin munajatinsa sabiqi, sajada laka sawadi wa khayali, ko ila waqtaraba ma'anau Qurbun nisbati la aqrabul masafati, la qurbul masafati, qurbun nisba. Wato wannan wasjudu qatarib, kai sujada ka matso kusa da ni, ba qurbul musafati ba ne, bar qurbun nisbati ne. Kun gane qurbun nisba? A kai na Allah ne, Allah ma naka ne.
Shi ne nisiba.
Allahu waliyul ladzina amanu, Allah inna awliya Allahi. Wannan shine qurbun nisba, ba qurbul musafati ba, ba daga wani guri ka zo wani gurin ba. Ma'ana an gaya ma ko ina kana tare da Allah. Hmm? Wa ma'anahu, ma'anarsa ko munasabatul abdi li hadratil ilahiyya. Kaman ku ji ku gane abin, kuma gane sai dai in kun mance. Wa qada rabbuka alla ta'budu ya ayyuhal ladzina amanu uzkurullaha zikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan. To wannan wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka fi nafsika, nafsin kenan ko tadarruan wa hifatan wa dunal jahri min alqawli bil gudui wala takun. To qurbun nisbati shine kaman ka ce Allah, kaji? To na sake faɗa, kaji? To da faɗan Allah a fili kunnen ka zai ji, amma an ka faɗi Allahu a cikin zuciyarka kana faɗa duk jikinku komi sai ya ji. Da kunne ka ji, amma wannan kunne ne zai ji. Allah, la ilaha illallah, astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah, ana jinsa amma a kunne. Amma in ka faɗa a cikin cikinka duk jikinka zai ji. To da kunne ka ji, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wudu. To shine qurbun nisba, kusanci na nisba kenan, ba qurbul musafati ba. An gane?
Amma wanne ya fi?
Wancan ai yana nuna maka Allah ne.
Shi na cikin zuciya?
Eh, to ba mana adali wali faqad azantu wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil khairi hatta uhibbu fa idza ahbabtu to kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi. Ai qurbul musaf, qurbun nisbati ne, ba qurbul masafati ba ne. Ba Allah yana can kai kana nan ba ne, a kuna haɗe ne. An gane? Huwa munasabatul abdi lil hadarati, shine munasaban abbawa ga hadaran Ubangiji. Fa innal hadarata, shi hadara qulna haqiqata hiya mahaqul ghairi wal ghairiyati, shine ka shafe duniya da lahira. Fala aina, ya zama babu ina, wala kaifa, ya zama babu yaya, wala rasmu, ya zama babu zane, wala wamun, ya zama babu tunani, wala khayal, ya zama babu khayal, wala akalan, ya zama babu hankali, wala tamizan, ya zama babu rarrabewa, illa damsu wal ama, sai dai abin ya shafe ya makance. Amma ai ana nan, shine nisb, qurbatun nisbi, kana nan tare da Allah. Kasancewan baka nan, Wannan ka kashe nafsu ne. Ka kashe nafsu ne, ka daina ganin wani abu, domin ganinka wa wani abun ka kalla. Ka kalli duniya ko ka kalli lahira ko ka kalli wani abu, to ka daina ganin komi sai Allah, to ba za ka iya nuna kanka ba a wannan gurin. Koya? Hasilan ya aqal hunaka, ta gurin da ba abin da za ka hankalta da shi, illallaha sai Allah, billahi da Allah, lillahi cikin Allah, fillahi tare da Allah, anillahi ga Allah. Fa hazihi hiya nisbatul hadaratil ilahiyya. Wannan shine nisba na hadaran Ubangiji. Wa haza, wannan huwa qurbul haqiqi, shine kusancin da ake magana. Ai anta wasjudu wa qatarib, kai sujada kamar zo kusa da ni. La qurbul musafati, ba kusanci na nisa ba, a ba shi ba. To, za mu tsaya nan, insha Allah.
Kan jiya wannan nisba ɗin Shehu Tijjani da aka karanta na manta ne ban tambaya ba.
Na.
Shi wanda yake yin shifka ɗin littafin shi ne ya kawo wannan abubuwan.
Oh, eh, shi ne.
Shi ne yake cewa min da Ali
Sai dai Aliyu Harazimi.
Na.
Ai shi ne.
To amma akwai wasu maganganu ne a cikin Jawahirul Ma'ani na ƙashin kansa ba a wajen Shehu Tijjani ba.
Duk abu wajensa ne za ka ji ya ce min imla'ihi alaina, wannan lafazan hibzan wa lafazan.
Na. Na.
Eh, hibzan wa lafazan.
Na.
Haka na haddace, haka kuma lafazin, ban ƙara wani abu ba, ban rage wani abu ba.
To shi Shehu Ali Harazimi
Na.
almajirinsa ne ko dai abokin karatunsa ne?
A almajirinsa ne. Alil Harazimi almajirin Shehu Tijjani ne. Amma ya riga Shehu Tijjani rasuwa wakila da shekara 4.
Na'am.
Na? Shi gana? اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد واحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.